Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 17 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da Chimiko Ezemeke daga matsayin babbar sakatariya kuma shugabar hukumar fansho ta ƙasa. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta fansho na ƙasa Olise wato Olugbenga Ajayi ya fitar a jiya Litinin, inda ya ce shugaban ya kuma maye gurbinta da Tolulope Abiodun a matsayin sabuwar shugabar hukumar, inda kuma ba a bayyana dalilin da ya sanya shugaban ya cire ta ba. A nan kuma fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ba shi da hurumi ko yin suka ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Hadimin shugaba Tinubu na musamman kan sadarwa Sunday Dare ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a jiya Litinin. Dare ya ce bayyana cewa tsohuwar gwamnatin Obasanjo ce ta jefa ƙasar nan a cikin tarin matsalolin da take fama da su. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa har kawo yanzu majalisar bata cimma matsaya ba a kan ƙudurin sabuwar dokar haraji da Shugaba Bola Tinubu ya aike gaban majalisar. Tajuddin ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a zaman da majalisar ta gudanar. A lokacin da yake jawabi dangane da sabuwar dokar haraji, ya ce za su gudanar da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin tantance tanadin ƙudurin da kuma yin gyara a duk inda ya zama dole. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa an kusa kawo ƙarshen 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙaddamar da wato sabbin jiragen yaƙi samfurin ATAK a jihar Katsina a jiya Litinin. Ministan ya buƙaci rundunar sojin saman Najeriya da ta haɗa kai da sauran hukumomin tsaro na ƙasar nan da masu ruwa da tsaki domin ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a Kano ta wanke wato kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa Auwal Ɗanladi Sankara bisa zargin da ake yi masa da yin lalata da wata matar aure. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ne ya yanke hukuncin bayan ya karɓi rahoton jami'ai wato binciken daga rundunar 'yan sanda da suka gabatar a kansa. Duka duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada da ku. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.